'Yan asalin Jamhuriyar Nijar 6,000 ne hukumomi a Najeriya suka ce sun gano cewa sun mallaki lambar NIN ta shaidar zama ɗan ƙasa. Hakan ya biyo bayan ƙaddamar da bincike da kwamiti na musamman da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sa aka yi bisa aniyar gwamnatinsa na ba da tallafin bunƙasa al'umma daban-daban. Jaridar Punch ta rawaito cewar bayanan sirri sun bayyana mata cewar ministan ma'aikatar cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana bankaɗowar da aka yi a yayin zaman majalisar zartarwa ta ƙasa da aka gudanar a farkon makon nan. Ministan ya umarci da a dakatar da lambar tare da ƙwace lambar shaidar zama ɗan ƙasar ta NIN nan take ga 'yan ƙasar ta Nijar da suka samu lambar. Ko a baya ma, a ranar 13 ga watan Oktoban shekarar 2022 da ta gabata, hedikwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana cewar jami'an rundunar sojin ƙasar nan tare da haɗin gwiwar rundunar 'yan sanda da na jami'an shige da fice na immigration sun kama wasu jami'an bogi na hukumar bayar da shaidar katin zama ɗan ƙasa ta NIMC, lamarin da ya ƙara haskaka yadda ake ba da shaidar ga waɗanda ba 'yan ƙasa ba. Daga cikin irin kayan da aka samu a wajensu sun haɗa da injinan yin shaidar ta NIN, sai kwamfuta, kana kuma inji na janareta. Jami'an na bogi an same su da karɓar kuɗin 'yan ƙasashen ƙetare, musamman ma 'yan Jamhuriyar Nijar, wajen yi musu shaidar zama ɗan ƙasa. Bincike ya tabbatar da cewar an fi samun yin rajistar ga 'yan ƙasashen na ƙetare a garuruwan da ke bakin iyakokin Najeriya. Wani jami'i da ya buƙaci a sake sunansa daga fadar shugaban ƙasa ya shaidawa jaridar ta Punch cewar shugaba Tinubu ya buƙaci a tabbatar da shaidar ta 'yan ƙasa, musamman ma waɗanda suke marasa galihu, don tabbatar da gwamnati ta ba su tallafin kuɗi kai tsaye na conditional cash transfer da kuma bashin kuɗin karatu ga ɗalibai. Da take ƙarin bayani kan lamarin a zantawarta da jaridar Punch, shugaban hukumar ta NIMC Bisoye Coker Odusote ta ce hukumar na aiki tuƙuru domin tabbatar da adalci da yin gaskiya wajen ganin an biya dukkanin wasu kuɗaɗen tallafi na gwamnati ga wanda suka dace, kuma 'yan ƙasa ba na ƙasashen ƙetare ba. DW Hausa, Aminu Halilu, Tudun Wada.
DW Hausa, Hausa, Hausa.